Akwai waɗannan ƙwarai. Kuma wannan kamar Siffin Alƙur'ani ne.
Ya salam.
Dole ka samu mutashabih. Da kuma waɗansu shafofi ko waɗansu surori wanda suka suna da ma da wahala. Su kama zaman kansu. To wannan surorin in mutashabih ne. In ake yi shine sai ka haɗa su guda baki ɗayansu duk rubuta su. Na sura kaza kaza ne. Na sura kaza kaza ne. Na sura kaza kaza ne. To da wani abu za ka fahimci cewa to ka raba tsakaninsu. Wannan ya yake, wannan ya yake. To sun tona hanyar ce aka muka fita ainihin ƙoƙarin bambance tsakanin mutashabih da Alƙur'ani mai girma.
Ya salam.
Sannan wani abu da ke muhimmanci. Yana da kyau bikan da Qur'ani. Ya haɗa abubuwa guda biyu.
Na'am.
Na farko dai ilimin nahawu. Kaga ai bambancin muke nan da kolawa. Su kuma sun haddace ne ko?
Ƙwarai da gaske.
Amma in wasali ya zo me ya kawo shi ba sani abin da ya kawo shi ba. Ya ka ne ya zama kaza ba sani ba. To daga cikin abin da ke sauƙaƙa kamar rikicin harda. Nahawu, ilimin nahawu.
Ya salam.
Eh to suran Qur'ani na san ka ta Suratul Rahman.
Ya salam, ya Rahman.
Musamman sallar asuba.
Ya Rahman.
Ina so in ji na kan Suratul Rahman sallar asuba. Ina so. Sannan ayoyin Qur'ani kawai ina son karanta tarihin Annabi Isa. Yawma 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 yajma'u Allahu rusula. Fa yaqulu ma za ujibtu.
Ya salam.
To wannan kissa da Allah ya bara ta Annabi Isa alaihi salam zuwa ƙarshen suratu Ma'ida. To wannan wuri yana sa mana nishaɗi. Kuma ba kasafai ne kan wuce shi ba ban da hawaye ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a ci gaban shirinmu mai albarka da yake zuwa muku a tashoshinmu na YouTube wanda ake sauraro, ma'ana a AD Plus Hausa da ke manhaja ta YouTube ko in ce channel ɗin YouTube. Kar ku manta, wannan shiri ne da yake zuwa muku mai taken Alaramma Podcast, wanda shirin Alaramma Podcast ya shahara da gayyato ko da shigo da manya-manyan baƙi a wannan shiri, waɗanda alarammomi ne waɗanda suka rayu da Alƙur'ani tun daga ƙuruciya, ma'ana tun daga samartakansu har zuwa mataki da suke kai, wanda shirin zai mai da hankali da shigo da baƙi samfari daban-daban a matakai guda uku. Matakin farko wa iyaye magabata wanda sun manyanta, dattijai masu shekaru, saboda mu ji gwagwarmayan da suka yi da kuma ɗaukan darsa mai tarin yawa a rayuwansu da kuma rayuwansu da Alƙur'ani. Sannan kuma akwai kashi na biyu wanda matasa ne masu matsakaitan shekaru waɗanda su ne jagorori a yanzu ƙwarai da gaske. Sannan kuma za mu gangaro ƙasa da baƙi kuma waɗanda ƙanana ne, ma'ana a ƙarancin shekaru. Ta iya yiwuwa abokanai na ne a shekaru misali, ko kuma ƙanana ne na shekaru su zama ƙannai da abin da ya kama da haka, saboda Alƙur'ani babu babba, babu yaro, ko in ce babu tsoho. Rayuwa ga baki ɗaya dukkan matakai rayuwa ake da shi. So ku ci gaba da bibiyan mu a manhajan mu da muke kawo muku wannan shiri, YouTube channel AD Plus Hausa. Sannan kuma muna da manhajoji da ake sauraron mu, musamman manhajojin da ake sauraron sauti na Apple AD Plus da kuma Spotify ko Spotify da za ku saurare mu shi ma. Sannan kuma sai bibiyan mu har ila yau a kafafen sada zumunta, dukkan waɗannan dandali da ake da suna Facebook, WhatsApp da Twitter da Instagram, har da su TikTok gabaki ɗaya da sauran waɗanda ake bibiya. Waɗannan ma za a same mu alhamdulillahi. Sannan kuma za a ci gaba da samun mu a Africa TV 3, sannan kuma da Salam Africa Radio FM a mita 104.7 zangon FM. Shirin namu dai karku sha'afa, za mu ɗora ne a inda muka tsaya a wani sabon shiri tare da babban baƙonmu Alaramma Mustapha Mansur Jibiya.
Alaramma, barka da shigowa a wannan zango mai albarka, kusan zango na ƙarshe.
Ya, barka ka dai, Malam Usman. Barka dai. Gaskiya ne.
In ban manta ba, shirinmu da ya gabata mun tsaya a matakin rayuwa da Alƙur'ani, inda na san mun taɓo abin da ya shafi tarawihi da rayuwa da Alƙur'ani a watan Ramadan gabaki ɗaya da yake tunkarar mu, wanda kuma rayuwan da Alƙur'ani ba a Ramadan kaɗai ake yin ta ba, rayuwa ce gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. Baki ɗaya sosai.
Eh, ƙwarai da gaske. To akramakallah, wannan gaban tana da faɗi sosai matuƙa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wanda hakan ya sa nake ga ya kamata mu waiwayi shafin rayuwa gabaki ɗaya na gwagwarmaya da Alƙur'anin nan. Saboda alhamdulillahi rayuwa da Alƙur'ani lokaci ne ke tafiya gabaki ɗaya. Mu kalli shafin gwagwarmaya da kuma ƙalubale da wasu tagomashi duka a haɗe da aka tafi da su a tsawon shekarun can da suka gabata da kuma yanzu, da kuma abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi a gobe bi iznillahi na alkhairi da albarka.
Gaskiya ne.
Wanda in na yi tsinkaye a maganan ka, kusan har iyali sun ɗan sako wata tambaya wanda ni kaina
Na maka dariya ko?
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Har sai da aka ambata maka wannan kalmar, ƙwarai da gaske. So akramakallah, idan muka kalli wannan ɓangare, ya kai rayuwa to misali.
Gaskiya ne. To, dama na faɗa ma, in mutum yana da manufa tare da shi da kuma target tare da shi, shi ya san ga inda yake so ya kai. Kaga duk ƙalubalen da zai gani ga hanya, ai bai tsaya kallon shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka manufar da ke cikin zuciyata ta Alƙur'anin ya sanya duk wannan ƙalubalen da suka taso mani ba ni kallon su. Kullum abin da ke hange shi ne in kai inda nake so in kai. Abin da ya shafi kamar a ce ƙalubale. Ai dama ba za a rayuwa ba ƙalubale. Tsara ta masu shekaru irin nawa. Kusan mafi yawan su ba su samu har da Ƙur'ani ba. Don kuma su nake mafi ana yi ne da wanda suke bayana. Ba ni tare da su ba. To wannan rashin abokai tsara ta.
Ya salam.
Shi kanshi garin ƙalubale ne. Sai dai a samu waɗansu daga cikin ɗalibai ko kuma waɗanda dai ba tare muke ba na ɗaga musu. Har su riƙe ta wannan gwagwarmaya. Su duk mun haro tare. Mafi yawansu ba su kai ba. Akwai wanda ban manta, haziƙin mutum, Malam Nasiru Abubakar ake ce mishi. To haziƙin mutum ne, amma ƙarshe dai bai kai ba. Akwai wani, Allah ya ji ƙansa da gafara, Ma Ridwan. Ridwan, an ce mai Ridwan Ashiru. Shi ma Allah bai sa ya kai ba. Shi ma Allah ya mai rasuwa.
Ya salam. Allah ya ji ƙanshi.
To waɗannan abubuwan kamar in ga wani bai kai ba, wani bai kai ba, wani bai kai ba, wani bai kai ba. Na ɗan ji ban ji daɗi ba.
Ya salam. Ya salam.
Sannan na biyu, a ɗan ƙarfin na samu lokacin da fara kuma aikin gwamnati. Kaga lokaci ya ƙara raguwa kenan. Saboda haka mafi yawan aiki rayuwa ta kan ƙare wurin aikin gwamnati. Tun ana aikin ma kan ƙa'ida za mu je 8 ta zo ƙarfe 3. To sai wani lokaci in je can wurin kan saman tebur na Alƙur'ani ana karantawa. Kaga mafi yawa wanda suka sani mafi yawa tun haka da haka suka sani.
Ya salam.
To kaga shi wannan kaga an ƙara mun lokaci. Amma da kan ni ban sallama ba. Haka ne riƙe ina ta yi. Kaga shi wannan ƙalubale ne.
Ƙwarai da gaske na lokaci tabbas.
Sannan wani lokaci ina cikin karatu a ce za a yi jarabawa. Lokacin da diploma, lokacin da HND misali, a ce za a yi jarabawa ko wani abu. Kaga shi wannan dole su abubuwa sai ka sassauta su. Tunda ai yanda ne ma boko Qur'ani daga dangadan haka ita ma boko ita ma ban ta da wasa ba. Tun na gama lami lafiya kuma cikin mutunci da kuma ɗaukaka.
Ya salam. Alhamdulillah.
To wannan kusan dai ta fuskar ƙalubale wannan shine abin da zan fuskanta. Musamman abin da yasa ban na ƙalubale ko ranar rayuwa.
Ya salam.
Kamar na can baya na gaya maka cewa na miƙe cikin gidan wadata. Mahaifanmu suna da rayuwa kuma akwai wadata ta rayuwa hannunsu. Daga maganar abin da ake buƙata ga rayuwa ko wani abu ba mu da shi. Inda na lissafa irin abin da na ƙuruciya, keke, keke, keke guda 14 aka sai mani.
Allahu akbar. Akramakallah, kar ƙanina na baya ya taso ya ce shi.
Ita shi ba bai yadda ba.
Eh, guda 14 ya ce kaka ai kaka ga abin da ya yi.
Gaskiya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. To wannan shine abin da zan fuskanta, ɗan abin da zan gani na ƙalubale. Amma malamai na, saboda na musu biyayya, sun bani haɗin kai.
Allahu akbar.
Irin su Malam Muktar Usman, Malam Bello Abubakar. Wannan su zan ce suna cikin wanda har da ƙwari gurin su. To wannan shine abin da zan kalla. Matsayin ya taƙaita mana samun ƙalubale. Nasarori kau Ko wanda ke karge ya kalle ni sun ayan sirrin ba sai an gaye su ba.
Kwarai da gaske, amma kafin mu tsallaka ga nan.
Na'am.
In na tambaya misali, akwai iyali.
Akwai iyali.
Kila ma ba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba.
Allahu Akbar. Sannan ga yara.
Ga yara.
To ya tsarin haɗa tarbiyyansu da kuma lokaci da Ƙur'ani ya ɗauke a wannan gaban? Sannan karatuttukansu, sannan mu yara da ke tasowa ire-iren misali, idan akwai masu irin shekarunmu da ƙasa za su so su kasance da baba da kaza, duk ya aka saita waɗannan ababen?
Ya ake yi? To, na auri mata guda uku.
Allahu Akbar.
Da yanzu biyu ne. Ɗaya an samu wani abu da aka siya gita ba mu tare.
Ya salam.
Akwai Maryama, shi ba ta farko. Shekarar mu yau shekara 30 da ya aure.
Allahu Akbar.
Akwai mai bi mata Aisha, ita da muka rabu. Akwai kuma amarya ta yanzu wadda ke tsegumin
Lokaci.
Lokaci, Firdausi Mustapha.
Ya salam.
To su mata guda uku. Ita ta farko ‘'ya'yanta 10.
Allahu Akbar.
Eh, kuma cikin 10 nan ɗaya kawai ta rasu.
Tara na nan.
Yawwa, biyu kuma mun biya aure.
Ya salam.
Sai yar kuma take university yanzu haka. Sai kuma ita kuma wannan tana da 'ya'ya guda 7. Ita kuma wannan amarya tana da 'ya'ya guda 1.
Allahu Akbar.
To, da yake kusan dama su dai wannan matan guda na biyun na ƙarshe nan bar ɗalibi ne a Islamiyya.
Allahu Akbar.
Ita kuma wannan matan ba wani ya ta karatu ba. Eh, kawai ba kawai na aure ta dai ba wani ba ta karatu na ba. Saboda haka muna da tsari a makaranta tamu. Akwai makarantar mata. Su suna karatu. Nasu na mata. In kuma aka dawo ba a gane ba muna yi. Musamman ita babbai. Ita muke karatu ita kai tsaye. Su kuma yara ina gode ma Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Lokacin da nake lokaci na ba su lokaci na. Yanzu kuma abu ya kai ya kawo, na tabbatar maka ɗaliban da muka karanta su can baya yanzu kuma suke ɗauke da su.
Allahu Akbar.
Tunda yanzu Huzaifa, yaro na ce maka ya kammala hadda Qur'ani, wanda kai walima bara. Hannun ɗalibin ɗalibin ɗalibi ne ya karatu ya gama har dai.
Ya salam.
Wanda ya koya mai karatu ba wani ya harda ba. Malamin shi ba wani ya harda ba. Malamin su na koya mawa. Da haka yanzu dai da muke yi. Saman suna yi.
Allahu Akbar.
Su je tahfiz, su je kuma karatu aikin Islamiyya. To wani abin ya sa na samu takaituwar ainihin ɗawainiya ta kula da su. Kuma Allah kuma ya taimake ni, na yi ma Allah godiya kan wannan ni'ima da ya mani. Na sha gaya mai ɗaya na wannan magana. Kan cewa ina alfahari da Allah ya bai sa na haihi yaron da nake cewa ta yi makaranta ba har yanzu.
Allahu Akbar.
Da gari ya waye sun ɗauka kamar sai culture ma. Early in the morning.
Ya zama al'ada ya shiga jiki.
It's a culture. Da gari ya waye yaro ce na yaro saka maka makaranta. Zai tafi. A je da safe makaranta. A dawo kuma ka ci abinci a kuma islamiyya. In dare kuma akwai wanda suke kwana ta hafiz. Sai kuma a dawo kuma a cikin makaranta. Sannan kuma cikin yaran akwai wanda kuma suke da wani tsari na wata makaranta da nake ita ma ina kula da ita. A ita ta boko ce. Amma kuma da kuma ta hafiz. In yaro ya ƙarfe 8, ina da ƙarfe 6. Ita ma akwai ta nan ma ina da yara na masu zuwa. Za ka to wannan abun ya taƙaita mani samun ɗawainiya wurin kula da yara.
Kwarai da gaske.
Kowa na kan abin da ke a kai. Sai dai abin da yaro bai gane ba zai zo tambaye ni. Ko kuma lokacin ce kai a zo a karatu. A zo a karatu.
Amma akramakallah, ba a samun lokacin wasa da 'yan guje-guje?
To.
Da raha a gida gabaki ɗaya?
To, tunda ta kama. Ni mutum ne wanda ke da tsanani da zafi.
Ya salam.
A musamman in a cikin makaranta. Amma kuma a cikin gida simple ne ni. Saboda matar na aura ta ƙarshe ɗaliba ta ce. Shi ita ke bani labarin yadda da ake tsoro na. A'a, da kuma zo cikin sai ga cewa ashe ba haka ba ne.
Akasin haka ne, ya salam.
To ina da raha da kuma kamar wasa a cikin gida. Ina da wani ɗabi'a ƙwarai ko. Akwai lokacin zan zo in zanna ba karatu za a yi ba, a'a hira ko za a yi ta nishaɗi ko ni da yara ko kuma ni da ainihin su uwayen nasu.
Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Ko in kawo wani abu sabo wanda ba saba kawo shi ba a zo a ci ana dai raha haka. To na abun da kai wannan. Amma dai kamar wasanni motsa jini ba ɗaya wanda nake yi. Illa iyaka dai saboda yanayin rayuwa na kaɗan yi tafiyar ƙasa wani lokaci. In taka haka in kuma je ganin mahaifiyar in ta ƙasa. Kamar ɗan na ɗan motsa jikina ne. Sannan kuma ka san Alƙur'ani mai girma yana da wani sirri cikin tare da shi.
Ƙwarai da gaske.
Karanta shi kamar exercise ne.
Ya salam.
An ce shi ne abin da ke sanya wa Jijiyar da bata motsa idan an yi gudu na iya motsawa dalilin Alƙur'ani mai girma.
Riyadatul lisan, ƙwarai da gaske.
Ba shi sa Annabi Rahama ke cewa ba zubu da amakum ko bi zikrillah ko kaga ai karatun Alƙur'ani ai zikiri ne.
Ƙwarai.
To kusan shi in ce kusan shi ne abinda nace akan sha ko da yaushe wurin ƙoƙari da kula da lafiyar jiki, amma dai wani wasa na ƙwallo ko wani abun nan ba ɗaya wanda nake yi.
Ya salam.
Eh.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Duk da haka dai in dawo kan duk da wannan ba ƙalubale ba ne, amma na san wasu mahaddata sukan samu ƙalubalen wani shafi ko aya yayin zaman shi kafin hadda tana ɗanya da dandaka shi da kuma tafiya da shi.
Gaskiya ne.
Ban sani ba akwai surori ko shafuka ko wasu ayoyi da aka yi gwagwarmaya da su a haka har izuwa aka samu aka Daidaita Sahu?
Gaskiya ne. To akwai waɗannan ƙwarai. Kuma wannan kamar Siffin Alƙur'ani ne.
Ya salam.
Dole ka samu mutashabih. Da kuma waɗansu shafofi ko waɗansu surori wanda suka suna da ma da wahala su kama zaman kansu. To wannan surorin in mutashabih ne, inda ake yi shine sai ka haɗa surori guda baki ɗayansu duka rubuta su.
Ƙwarai da gaske.
Na sura kaza kaza ne. Na sura kaza kaza ne. Na sura kaza kaza ne. To da wani abu za ka fahimci cewa to ka raba tsakaninsu. Wannan ya yake, wannan ya yake. To kusan ta wannan hanyar ce aka muka fita ainihin ƙoƙarin bambance tsakanin mutashabih da Alƙur'ani mai girma.
Ya salam.
Sannan wani abu da ke muhimmanci, yana da kyau bi kanta Ƙur'ani ya haɗa abubuwa guda biyu.
Na'am.
Na farko dai ilimin nahawu. Kaga ai bambancin muke nan da ƙolawa.
Ya salam.
Su kuma sun haddace ne ko?
Ƙwarai da gaske.
Amma in wasali ya zo me ya kawo shi ba sani abin da ya kawo shi ba. Ya ka ne ya zama kaza ba sani ba. To daga cikin abin da ke sauƙaƙa kamar rikicin harda, nahawu, ilimin nahawu.
Ya salam.
Dan ai ka san yana da alaƙa da kalmomi da kuma wasallansu.
Ƙwarai da gaske.
To samu wannan. To wani abu ya ɗan taimaka mu samun sauƙi. Sai na biyu, sanin ma'ana. Me kake karantawa?
Ya salam.
In ka san abin da karantawa, wani abu da ana ba da kissa ne. Kawai kana bi ne.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Fa ni'ima. To wani abu yakan sauƙaƙa wurin samun waɗannan kamar rikice-rikicen na Alƙur'ani mai girma. Da mutum zai samu ya nake karanta Alƙur'ani mai girma insha Allah.
To har ila yau dai akwai surar da ta baka wahala misali.
Eh. Daga farkon suratul Bara'a zuwa innamas sabil. Wannan wuri ya wahal da ni.
Ya salam.
Kuma dalilin sa ya wahal da ni shine lokacin da na yi musabaka ta izu 40. Da haka in na zo zan yi muraja'a, sai dai ko in muraja'a daga innamas sabil sai in yi ƙasa. Sai na ɗan sauƙaƙa mu wannan ɓangaren, ban fashi kula yadda ya kamata ba. Sai jaza da na zo sai na fahimci ya mun nauyi da yawa. Yanzu yanzu zan kawo daga innamas sabil in kai ƙarshen Tauba. Ba haka zan kawo daga Bara'a ba in kawo innamas sabil. Na fahimci rikicin ya mun yawa. Shin sai na dawo da.
Ya salam.
Shi ma sai na kalle shi. Wannan ƙwarai ko.
To aya fa?
Eh, ayar Qur'ani. To a cikin ayar Qur'ani akwai aya na cikin suratul Ma'ida. Ya allazina amanu ko idza hadara ahadakumul mautu hin wasiyatu ko to wannan abu na wannan aya wannan guda biyu masu bayani kan wannan al'amarin shahi wasiya ɗin nan. To suna daga cikin ayoyin da suke masu rikitarwa. Kuma wanda suka narɗe ina ji an jar su.
To Allah ya saka da alheri. Ayan da ka fi son ka ji kana karanta ta fa?
To Ina son in ji Eh.
Ko in fara da sura? Eh.
To suran Qur'ani na san ka ta suratul Rahman.
Ya salam, ya Rahman.
Musamman sallar asuba.
Ya Rahman.
Ina so in ji na karanta suratul Rahman sallar asuba. Ina so. Sannan ayoyin Qur'ani kawai ina son karanta tarihin Annabi Isa. Yawma yajma'u Allahu rusula. Fa yaqulu madha ujibtum.
Ya salam.
To wannan kissa da Allah ya ba da ta Annabi Isa alaihi salam zuwa ƙarshen suratu Ma'ida. To wannan wuri yana sa mana nishaɗi. Kuma ba kasafai ni kan wuce shi ma ban da hawaye ba.
Allahu Akbar.
Saboda ina jin abin ga jikina sosai. To wannan shine wurin na san wannan wurin ƙwarai da gaske na ba mai girma. Insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Duk da haka dai na san gwagwarmayan ko in ce ƙalubalen suna da yawa, kusan sai waɗanda aka haka yi. To amma in an kalli gwagwarmayan karantarwa, shi akwai ƙalubale a cikin shi ko babu?
Na'am. To ƙalubale da ke samun wurin karantarwa shine Akwai ɗaliban da aka kawo mu muna karantar da su. Ka san yadda gobe za ka iya firasa. Ka hango ɗalibi na da rabo ga Alƙur'ani. Amma sai ka ga bai ba abu muhimmanci ba. Ko kuma uwayen shi ba su ba abu muhimmanci ba.
Ya salam.
To wani abin yakan sa mana jin ciwo. Akwai waɗansu yara wanda har gobe ina ji musu takaici.
Ya Allah.
Ya kamata a ce yanzu mata Ƙur'ani ne. Amma ba su kalli wannan system ba. Sun faro da hazaƙa da haza masa wanda guguwa ta zo ta yi gaba da su. To duk inda malami yake mai yi don Allah, mai kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya gina alkhairi.
Ƙwarai da gaske.
To ya jin zahin waɗannan ɗaliban ya gansu.
Ya salam, ya salam.
To wannan shine abin da na ainihin ƙalubalen da muka ainihin fuskanta. Nake wani kusa na fuskanta musamman da ni. Kai in ga yaro gashi daidai ya tsaya yayi ba. Ko kuma yana son yayi, uwayen shi su kuma ba nake gurin su ba. Su boko ce gurin su.
Ya Allah.
Ganin suke aka yi wannan karatu addini ma tsiya ma za ka yi, sai ka talauci.
Ya Allah.
Ba su ganin cewa ba haka ba ne ba. To kuma da an tafi ba boko ba samu ba, kuma wannan ma bai samu ba.
Subhanallah, subhanallah.
To wannan yana cewa wata fuskar ɗalibai na samu wannan. Sai kuma ɗaya ɓangaren akwai ɗaliban da alhamdulillah mun yi tare da su kuma sun yi har da Ƙur'anin. Kuma sun zo yanzu a fagen rayuwa sun samu tagomashin rayuwa.
Ya salam.
Kuma sun juyo su yi ɗawainiya ma da mu.
Allahu akbar.
Su yi ɗawainiya ma da iyalanmu.
Allahu akbar.
Dan tabbatar maka ko wannan idin da aka yi na wanda ya wuce. Na je hilin idi sai na haɗu da ɗaya daga cikin ɗalibai na. An ce mashi Malam Hassan Rabi'u.
Ya salam.
Sai ya gaida ni, ya bani barka sallah. Ce malam, ai ku saƙo na mun kawo gida. In ce a gidana? In ce to nake na haita ɗaure ne to ban gani ba. Ce amma malam kaje ka gani malam.
Ya salam.
Ai ina sai iske tinkiya ɗaure.
Allahu akbar.
Aka ce ga tunan in ji wani ya ce ga ƙara ilayya.
Allahu akbar.
To irin wannan da ɗalibai, wasu ɗaliban mun same shi. Ko in ga an yi ɗinki, na yi komai. Ko ka ga kyauta da ban tsammani ka sai ko inganta.
Ya salam.
Abubuwa ga su nan da yawa wanda sai mu gode ma Allah.
Allahu akbar.
Mu kuma yi irin waɗannan ɗaliban albarka. Addu'a ta albarka. Allah ya ƙara musu albarka.
Allahumma amin.
Allah kuma shirye da su.
Allahumma amin.
Wannan shine abin da zan shaida, musamman ba su ba kaɗai, hatta matan aure da ke cikin gidaje. Daga aka ce maka azumi ya zo, za ga mai aiko kiran ɗin ƙwai, mai aiko wani mai, malam yayi kaza, mai aiko wani turare, mai aiko.
Ya salam.
Kuma ba wanda ka roƙa, ba wanda ka gan shi ba, balle ma ka roƙe shi. Kuma ba tare da kai ba, kana da shi wanda kuma ɗan darakta ai ga ba laifi.
Alhamdulillah, ƙwarai da gaske.
Amma zai ga daga kuma.
Me yi ne haka, ƙwarai da gaske.
Ɗalibai ga su nan, waɗannan za ka gansu, waɗannan kuma kana jin zahin abin da ba su yi ba. Wannan kuma alhamdulillah sun yin kuma sun samu faraga ta rayuwa yanzu. Musamman ba da kai. Kuma sun ɗauke ka matsayin mahaifinsu. Da abin da su mahaifinsu, kai ma za su yi maka.
Ya salam.
Kai wannan ai alkhairi ne.
Ƙwarai da gaske.
To wannan duk mun gashi a cikin rayuwa, ƙwarai ko, alhamdulillah.
Ya salam, ya salam.
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Duk da haka dai, mu kalli ƙalubale guda ɗaya da yakan taso musamman a 'yan kwana-kwanan nan, shekaru ma'ana nake nufi na kusa-kusa.
Na'am.
Waɗanda suka ga jiya kuma suke ganin yau da muke tare da kai Alaramma. Alhamdulillah, za ku kalli abin ƙila wani iri a bauɗe. Ma'ana tarbiyya, biyayya, jajircewa, juriya, haƙuri ga ɗalibta, musamman a ɓangaren hadda. Ɗaya. Idan kuka kalli wannan ɓangaren ko ka kalli yadda kai gwagwarmayanka da ƙila wasu sa'anni ko yayyi da ke baya misali, da kuma ɗaliban yanzu da wasu ba su tafasa ba misali, za a iya cewa sun ƙone ma misali.
Haka ne.
Ya kake kallon waɗannan ababen da na ambata da wanda ka hakaito na idan an kalli ɗalibtan mahaddata a yanzu na Alƙur'ani? Mu fara shi kanshi ɗalibtan misali, kafin mu dawo rayuwar da kuma ƙila tambayan Ƙur'anin ya tabbata misali. Ya za ka ƙara na wannan abu?
To, gaskiya bambancin mai yawa ne.
Ya salam.
Sai dai mu ce Allahu wakil. Shekarun da muna karatu, ba ma sai an gaya maka ba. Da kaga ɗalibin Ƙur'ani ma za gane shi.
Allahu akbar.
Wallahi haka malamin suka zama.
Ya salam, ya salam.
Shi ce maka ban yi rayuwa ta ƙiriniya ba. Tun wancan lokacin da ƙuruciya ta fa. Amma sai in sa hula.
Ya salam.
Da hula nake yawo. Haka kusan gayu, mun gama gayu da hula.
Ƙwarai da gaske.
To haka muka yi. Dan bar an ganka ma ko mutum bai san ka ba. Gaskiya wannan mutumin ba akwai mutum kirki ne akalla.
Ya salam.
To amma yanzu abin mamaki. Sai ka mutum ya marta Qur'ani.
Ƙwarai.
Amma in gan shi ba wata sima ko guda. Me sima ko guda? Za ka ga ta fuskar ɗabi'un magana ko na iya faɗi. Ta fuskar sanya kaya ko kaya na iya sanyawa. Wannan ƙwace-ƙwacen da ake ɗinnan na Turawa shine gaba-gaba.
Subhanallah.
Yana da hama da club. Hama da club. Kan shi yana da club. Ko dan Manchester ne, ko dan Arsenal ne, ko kaga wani abun dubawa ne. Kuma wani abun bai kamata ba. Ko ga matan Qur'ani da ɗan gajeren wando cikin ƙwallo na ƙwallo ko mahaddaci ne. Kaga lokacin kana abubuwan muka rayuwar mu babu wannan. Ina ma ina hasbunallah. Babu wannan. Amma ka dole kalubalen yanzu ga masu hadda yanzu Qur'ani yanzu akwai wannan. Sannan ɗaliban da suke yi yanzu da mu ba ɗaya ba. Zan iya tunawa sai mu bi malamin mu gona. Na Islamiyya kuwa. Ya bi shi gona. Akwai malami na wanda dama gidanmu da an gama a ganni ba a sai ina gidan shi.
Ya salam.
Mu je da shi gona mu yi mai aiki mu kawo shi gida. Duk inda shi zai tarni in aiki ne a je a mishi. Wai kuma suna jin daɗi.
Ya salam.
Kuma suna murna. To yanzu ko ba haka ba ne ba. Yanzu ba kowane ma ɗalibi ba ne na wannan shekarar na baya bayan nan yake maganin mutuncin ma malamin nashi.
Ya salam.
Kaga wannan ƙalubale ne.
Ƙwarai da gaske.
Wani kuma ilimi zai albarka ba. In dai malamin da ke maka karatu bai da kima wurinka. To akwai wannan ƙalubalen. Saboda haka wannan matakin abin duba ne.
Ya salam.
Sannan ƙalubale na gaba shine har yanzun nan duk inda za mu haɗu a sa ni gaba, in dai akwai wani malami na wurin ban shiga.
Ya salam.
Kaga cikin unguwa akwai malami na cikin unguwa har yanzu. Ko za a zo sallan gawa a ce malam bismillah, in ce a'a malam bismillah, sai in shi ci in shiga. Kana in shiga. Haka duk wani abu da za a yi mun saba, in dai akwai ɗaya daga cikin malamai na suka da ni karatu a wurin, suna ba su dama.
Ya salam.
Ta ce a'a ba su muna kana sai in shiga. To yanzu ko za ka ga ɗalibinka in baka yi hankali ba wanda ka koya maka karatu, in baka sa amma da kai ma zai takara ma baka hankali ba. Kila ya bi wata irin zamiyar shi ya ga ko ya wata PhD misali ko kuma yana da wani abu na daban, sai kan kallon ka matsayin kamar kai fa ka zama outdated somebody.
Na da.
Na da. To duk wannan ƙalubalen ɗaliban yanzu ne.
Ya Allah.
Duk da yadda nake faɗin wannan kamar matsalolin na ɗaliban yanzu. Akwai wani abu da ban faɗa maka ba.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah matsayin kakana yake. A ce mashi Ali Salihu Baki. Shi ba irin malaman ne na da. Makaranci ne. Kuma mawadaci mai arziki ne sosai. To muna wasan jika da kaka da shi.
Na'am.
To yakan kira ya ce mani, kai Mustapha zo. Zanna. Sai dubu wani cin kwani, wani cin kwani ya ce kanta man wuri kaza in ka isa. Tun lokacin da kuɗi na daraja sai ya ƙirga 'yan 20 20 ko guda biyar sai ya aji. Kanta mana ƙaf. Ko sai ga nasu na karanta. Rai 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 rai. To daga na rabi. Abin da ke so in ko tsallake wata aya ko in karanta ba daidai ba ce wa na cika gyara kuɗi na kusa kuɗi na. To da ya ga na gama ban yi ba sai ya zara guda biyu ko na uku uku sai zare sai ba guda biyu. Sai kaɗa kai. Ya ce a'a. Ya ce amma dai karatun da kuke yi namu wanda muka yi ya hana kula da.
A'a.
Na so maka comparison ne. Kaga yanzu muna ganin gazawar ɗaliban yanzu. Shi kuma yana ganin to wani yaya aka yi mana da Ƙur'ani gaban uwayena. Sai ke bani labarin shi yanda ya nashi. Inda suke sha wahala, ba abinci, ba wurin kwana, ba sutura. Ya dinga bani tarihi sai dai in aka sai zai a yi rami. Rami ake wa a shiga ciki a ɓoye masanyi.
Ya Allah.
Yace sai ya taso daga makaranta akwai mata da yake zuwa na mashara. Tana baya tuwo. Diya ban wannan tarihi amma kai ga gida sabulun ka mai kamshi wane ne mai kaza kaza. Kaza ai dole na mai lada.
Kenan wannan shi ne bana yana kallon mu kamar ba mu kai ba.
Kwarai da gaske.
To kuma muna kallon mu kuma su kuma ga illar su.
Ya Allah.
To wani abubuwan ina kira ga ɗaliban ilimi masu karatun Qur'ani yanzu su kiyaye wannan ɗabi'a. Ka siffantu ko Alƙur'ani mai girma. Kamar da Aisha take faɗa ma, take faɗa ko kan manzo Allah ko kana khuluqul Qur'an.
Eh, ƙwarai da gaske.
Duk wasu ɗabi'a na kamala a gansu wurinka.
Kwarai da gaske.
Ba ɗabi'a rashin kamala ba.
Ya salam.
To wannan shine kalubalen da za ka iya tsakanin ɗaliban yanzu da kuma suka gabata.
Ya salam. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
To amin amin.
Duka duka ina ga a nan zamu karkare tabarman shirin.
To masha Allah.
Lokaci ya riga ya kawo jiki.
Na godiya ƙwarai.
Masu kallon, ba abin da ya rage sai godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana zangon farko da na biyu da na uku na wannan shiri mai albarka na Alaramma Podcast. Inda ga waɗanda suke tare da mu a yanzu mun tattauna ne a wannan zama guda uku da babban baƙonmu, babban alaramma kuma babban limami, Malam kuma alaramma Mustapha Mansur Jibiya, wanda shine baƙonmu a wannan mako, wanda malam ya tattauna ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji muke roƙo ya saka masa da alkhairi ya kuma ƙara ma rayuwa albarka, gwagwarmaya da ake Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da shekaru masu albarka. Sannan kuma Allah muke roƙo ya maida malam gida lafiya da shi da 'yan tawagansa 'yan rakiya gabaki ɗaya. Allahumma amin. Masu kallon mu da sauran za ku ci gaba da bibiyan mu a shafinmu na YouTube channel ɗinmu da ke da suna AD Plus Hausa. Sannan kuma manhajoji da ake amfani da su na sauraron sauti su ma za ku iya laliban mu ko saurare mu a Apple Podcast da kuma Spotify. Sannan kuma za ku ci gaba da sauraron mu a kallo da sauraron mu a shafuka ko dandalin sada zumunta kama daga Facebook da Facebook da Twitter, sannan kuma irin su Instagram da TikTok da sauransu, duka za ku iya bibiyan mu. Sannan kar ku manta duk inda kuka ziyarce mu, kar ku manta ku danna mana like, sannan a wancan channel ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye musamman a wannan shiri mai albarka a Alaramma Podcast da kuma waɗanda suke tare da shi. Sannan kuma za ku iya sauraron mu da bibiyan mu a kafan nan ta Africa TV3 da kuma Salam Africa Radio a mita 104.7 zangon FM. Allah muke roƙo ya sa mu dace ya kuma mai da malam gida lafiya. A nan nake cewa a madadin waɗanda suka taya mu a kawo muku wannan shiri tun daga farko zuwa ƙarshe, muna jinjina da godiya ƙwarai da gaske ga musamman Dr. Sani Musa Magawata da kuma Dr. Umar Alhaji Yusuf da kuma waɗanda suka taimaka gabaki ɗaya da shugaban shirin gabaki ɗaya Dr. Habib Tijjani Tahir. Sannan ni Usman Muhammad Alhassan nake cewa a karmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.